الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan ranar mai tarin alkhairi da albarka, ranar Talata, daren Laraba, 4 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 4 da watan 3, watan Maris, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadan mai tarin alkhairi da albarka da muke gabatarwa a yammacin kowane wunin Ramadana a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na huɗu a jerin darussan tafsirin Alƙur'anin watan Ramadana da muke gabatarwa. Muna nan a cikin Suratul Dukhan, wanda a jiya mun kwana a aya ta 16, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Yau za mu tashi daga aya ta 17 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala har mu tuƙe zuwa ga aya ta 25 in Allah ya ƙaddara. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Sai ya ce:
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: walaƙad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce walaƙad, haƙiƙan musu Allah subhanahu wa ta'ala, fatanna qablahum, ya annabin Allah, mun jarrabe su gaba, mun jarrabi mutanen Fir'aun, mutanen Annabi Musa. Asalin jumlar walaƙad fatanna qauma fir'auna qablahum, mun jarrabi mutanen Fir'auna gabanin mutanen Makka, shine Allah yake so ya nuna muna. Walaqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce haƙiƙan mun jarrabi mutanen Fir'auna gabanin mu jarrabi mutanen Makka da abin da muka jarrabe su da su. Allah ya ce wa ja'ahum rasulun karim, manzo mai karanci, manzo wanda yake cike da makarimul akhlaq, ɗabi'u nagartattu, manzo ma'abuci ɗabi'a nagartacciya, abun so kuma abun koyi kuma ayi abin barka da ita, ya zo musu. Shi ne annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cewa kafin Allah ya jarrabi mutanen Makka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mutanen Annabi Musa, su ne mutanen da shi ne Fir'auna da jama'arsa.
Wace jaraba ce Allah subhanahu wa ta'ala yawa mutanen Makka, kuma wace jaraba ce Allah yawa mutanen Annabi Musa? Ɗan annabi Adam rayuwarsa gaba ɗaya jarabawa ce, in ji malamai. Zaman ka mutum da Allah yi ka mai hankali bisa jarabawa ne. Shi yasa ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
وهو العزيز. Allazi khalaqal mauta wal hayata, Ubangiji shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Ashe dan annabi Adam gaba ɗaya rayuwarsa cikin jarabawa ne. Aiko annabi da Allah ya yi wa al'ummar duniya don Allah ya jarrabe su ne, ya ga shin za su gaskata annabin ko ba za su gaskata ba. Idan suka gaskata annabin da Allah ya aiko, to sun ci jarabawar Allah. Idan suka ƙaryata annabawan Allah, to kuma sun faɗi jarabawar Allah. Ya samun ci jarabawar a rayuwa. To Allah ce wala qad fatanna qablahum qauma fir'aun. Haƙiƙa musu Allah mun jarrabi mutanen Fir'auna gabanin mu jarrabi mutanen Annabi Musa. Sai Allah ce waja'ahum rasulun karim, manzo nagartacce ma'abuci ɗabi'un da ba kowa ya ɗabi'anta da su ba ya zo musu. Wace ɗabi'a ce Annabi Musa ya ɗabi'antu da ita wadda ba kowane mutum ba yake da wannan ɗabi'ar? Malami suka ta yi ba shakka annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da ɗabi'u nagartattu wanda Ƙur'ani ya ambaci wasu daga ciki. Na daga cikin ɗabi'a da Allah ya yabi Annabi Musa da ita ta cewa rasulun karim shine ya roƙan ma ɗan uwansa alkhairin da Allah ya basa. Ba duk mutum ba ne Allah zai masa wata ni'ima ko ta karatu ko ta mulki ko ta kuɗi ko ta kwanciyar hankali ya gana ma ɗan uwansa wannan fatar, ba duk mutum ba ne. Idan aka waye gari kaga kana cikin bayin da in Allah ya yi musu ni'ima kana fatar wani da wannan alkhairin, to Allah ya taimake ka a rayuwa. Yana cikin alamar cin nasara ta ɗan annabi Adam da kuma kamala ta cewa kai mutum ne ma'abuci ɗabi'a nagartacciya. Idan Allah ya ni'imtar da kai da wata ni'ima, to kai wannan fatar wannan ni'imar Allah ya yi ma ɗan uwanka wannan ni'imar a rayuwa. Mun fahimta jama'a? To annabin Allah Annabi Musa ya roƙan ma ɗan uwansa watan Allah ya masa irin abin da ya masa. Wani abu ne Allah ya wa Annabi Musa? Shine Allah ya bashi annabtaka da manzanci. Shi ma sai ya roƙa ma ɗan uwansa wannan abun saboda nagarta da kuma ɗabi'u irin na annabin Allah Annabi Musa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna ya musu wa'azi, Allah ya ba mu labari a Qasas, sai ce ma Allah qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Yace ya Allah, ni fa na kashe musu mutum, na kashe Baqibte dan uwan fi dan kabilar Fir'auna, fa akhafu an yaqtulun. Allah ina jin tsoron in na koma Misira da zancen da'awa da kuma da'awa da kira zuwa gare ka, an yaqtulun, watan ni ma su kashe ni. Sai ce wa akhi Haruna.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني.
Inni akhafu.
إني أخاف أن يكذبون.
Yace wa Allah wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Allah, dan uwana annabin Allah annabi Harun, dan uwana Haruna huwa afsahu minni lisana, in dai ayi magana ne to harshensa ya fi fita rairai, maganarsa ta fi fa'intuwa ga al'umma bisa da tawa. Daka Allah fa'arsilhu ma'i, ya Allah ina nema ka taimake ni ka aiko sa a matsayin annabi tare da ni, rid'an yusaddiquni, ya zamanto mai ƙarfafa min da taimaka min da kuma bani gudunmuwa don su gaskata ni. Sai ce inni akhafu an yukadhibun, Allah ina jin tsoron in naje ni kadai fa da'awar ba za ta ba, za a iya ƙaryata ni. Kaga addu'a ce ya roƙa wa dan uwansa alkhairin da Allah ya basa. Sai Allah ya ce masa sanashuddu aduduka bi akhika.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Sai Allah ya ce masa, ya Annabi Musa, za mu ƙarfafar da dantsinka da ɗan uwanka. Sai ce wa naj'al lakuma sultana, ko mu sanya muku ɗaukaka da kuma rinjaye, da ka fala yasiluna ilaykuma, ba yadda za a yi Fir'auna wa jama'a sa su kai farmaki zuwa gare ku. Bi ayatina, Allah ce za mu taimake ku da ayoyinmu, da bi ma'ana da hujjojinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Allah ce ku biyun nan, kai annabin Allah Annabi Musa da kuma ɗan uwanka da aka baiwa annabtaka a yanzu Annabi Haruna, Allah ce antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, ku da wayanda suka bi ku, Allah yake cewa ku ne masu cin rinjaye da nasara a rayuwa. Malam suka ce wannan na daga cikin kamala ta imani ta ɗan annabi Adam, cewa idan Allah ya maka ni'ima to ya zamanto kana son alkhairi ɗan uwanka. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikinku ba zai zamanto mai cikakken imani ba, ma'ana al'imanul kamil, imani cikakke, abin da ake kira imani, sai an wayi gari ni'imar da Allah ya yi maka kake moriya, to kawa ɗan wanka wannan fatar a lokacin ka kai cika ta imani. Allah ya samu dace. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa waja'ahum rasulun karim, manzo mai nagartattun ɗabi'u da ba kowa ke da irinsu ba ya zo wa Fir'auna da mutanensa. Sai Allah ya ce an addu ilayya.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ya ce an addu ilayya ibadallah. Annabi Musa ke ce musu ina son ku taimaka ku aiko bayin Allah tare da ni, ku daina bautar da bayin Allah. Su waye kenan? Su ne watan ƙabilar Annabi Musa, Banu Isra'il. Domin a wannan lokacin a Misira akwai ƙabilu guda biyu. Akwai ƙabila ta Ƙibtawa, ta ce ƙabila da Fir'auna ya fito a cikinta. Akwai ƙabila ta Banu Isra'il, ta ce ƙabila da Annabi Musa ya fito a cikinta. To wa'annan ƙabilar ta ƙabilar abin nan, ƙabilar Banu Isra'il, Fir'auna ya mayar da su da shi da ƙabilarsa a matsayin bayu a Misira, ba sa da aikin komi sai bauta, suna azabtar da su. Shi yasa Allah ce yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, suna kashe 'ya'yansu ma mazaje, sannan kuma suna bautar da 'ya'yansu mata, suna bautar da 'ya'yansu. To sun bautar da su kuma suna ci gaba da bautar da su. To da yake shine yanzu jagora a cikin Banu Isra'il, to sai abin da ya kamata duk jagora yayi shine ya tsayu akan talakawansa, ya tsayu akan magoya bayansa, ya tsayu tsayin daka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Shi ne cewa Fir'auna jama'a sa an addu ilayya ibadallah, ina nema da ku daina bautar da Banu Isra'ila bayin Allah nagartatu, ku sake su tare da su, mu je mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa da su inni lakum rasulun amin, ba shakka ni manzo ne wanda yake daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma aminun, amintacce game da abin da Allah ya ayyuko ne da shi. Ba zan ɓoye wani abu ba, don yana cikin amana shine bayyanar da abin da aka umarce ka ka bayyanar da shi. Al'amin sifa ce daga cikin sifar da Allah ya ce karimun ko, to kaga sai Allah ya mana bayanin wata sifa, shine cewa rasulun ne kuma aminun, gashi manzo kuma amintacce. Kalmar aminun, malam, ba kowa ba ne ke samun tafi a rayuwa, ka zamanto amintacce a rayuwa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa la imana liman la amanata lahu. Duk wanda bai da amana to babu imani tare da shi. Idan ka ga mutum baya da riƙon amana, to annabin Allah ya ce babu imani a tare da shi. Har ma manzon Allah ya lisafa ha'inci da yaudara cikin sifar munafikai, ya ce arba'un man kunna fihinna kana munafiqan khalisa. Ɗabi'a guda huɗu a rayuwa, ɗabi'u guda huɗu, duk wanda aka waye gari yana da ɗaya daga cikin ɗabi'un guda huɗu, manzon Allah ce in kana nema da buƙatar ka ga tsantsar munafiki, annabin Allah ce kalle sa.
Mutum guda huɗu, in ji ma'aikin Allah, da suka siffantu da siffa guda huɗu, idan kana son ka gane minafiki tsantsa tsagwaron minafiki, annabin Allah ce sa idanka akan wa'annan mutanen guda huɗu. Ya ce idza hadatha kazaba, in zai yi magana cikin kashi 10 tara da ƙarya ne. Manzo Allah ce wallahi munafiki ne. Idza hadatha kazaba, in zai yi magana kashi 9 cikin 10 ƙarya ne, munafiki ne. Sai ce wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alkawari cikin 10 da kare cika ɗaya, to munafiki ne. Sai ce kuma idan aka bashi amana, wa idan tumina khana, in aka aminti da shi aka bashi amana da aka sanya shi gaba, sai yayi zagon ƙasa, yayi yaudara. Sai ce wa idza khasama fajara, kuma idan rikici ya hada shi da mutane, idan rikici ya hada shi da mutane, a ce wani yi haƙuri dan Allah ka bari, ya ce wallahi bai bari. Duk wanda ke da ɗabi'ar rikici ya haɗa sa, a ce wani yi haƙuri dan Allah bari, ya kasa bari, to ya siffantu da siffa ta munafikai. Allah ya kare mu. Siffa ta amana siffa ce da ya kamata duk musulmi ya ɗabi'anta da ita. Wannan da siffar ce manzon Allah ya fara a garin Makka. Kafin Allah ya aiko manzon Allah da annabtaka garin Makka, in ba ka ce al'aminu ba a mai gane manzon Allah, saboda tsabar tsagwaron amanar manzon Allah. Kafarai suna ɗauko dukiya su bai wa manzon Allah ajiya. To dukkanin annabawan Allah amintattu ne. Jama'a mun fahimta? Kuma sifa ce da ya kamata kowannenmu ya yi iyayen sai zamanto cikin amintattu, Allah ya sanya mu a ciki. To ya ce inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare ku amintacce. Abinda kawai nake da buƙata, banu Isra'ilan nan dai a shafa musu lafiya. Malamai suka ce wannan ayar tana jan hankalin duk wanda Ubangiji ya baiwa jagorancin al'umma, duk wanda ya zamanto shugaba a cikin mutane, to wannan ayar tana magana a kansa, akan cewa ya zamanto tsayin tsayin da ka'in wana'in akan al'ummar da yake jagoranta, ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya faranta musu rayuwa. Yi iyayenka abu ne wanda yake mustahil fa, in fa Allah ya janya ka jagora, yana da wuyar kai ma kowa yadda yake so. Amma abin da ake da buƙata, fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah gwargwadon iko, abin da zaka iya yi. Yana da wuya ka hau mulki har ka sauka ba wanda ya zage ka, yana da wuya, abu ne wanda yake mustahili. Ma'aikin Allah ba maka daji aka ce masa majnuni ne, mahaukaci. To kaga min babi aula duk wanda ba shi ba a tugume sa a rayuwa. Kuma shi shugaba in aka sanya ka shugabancin, in an tungume ka, to ba abun ka bata rai ba ne. Abun in damun ɗaya biyu ne, in ji malamai. Idan aka yi magana akan shugaba ko mutum da Allah ya ma ni'ima a rayuwa, to ɗayan biyu ne. In ma ya zamanto hasada ake maka, to sai ka kawo da kai a bisa jarabawa ce, dan Allah yana son masu haƙuri a rayuwa. In ko kuma a'a, abin da ake faɗa a kanka da gaske ne, to ka gyara abu, ka gyara hannunka mai sanda ake maka. Idan ka ji ana surutu akan mutum, malu suka ce ɗayan biyu ne, ko min babil hasadi, ko ana masa ne babin hasada, to sai ya yi haƙuri ya kau da kai game da jahilai, dama wannan ba za ka hana su ba. Sannan kuma ko kuma ya kasance a'a, abin da aka faɗa a kansa gaskiya ne, sai Allah yake so ya falkar da shi, ya wa'azu, ya dina wannan abu. Jama'a mun fahimta? Allah ya dace da mu. Ashe duk shugaba to ya ji tsoron Allah game da al'ummar da Allah ya jagorantar da shi ita, kuma sai Allah ya tambaye sa. Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan thumma yakunu ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ma'aikin Allah ya ce ba wani mutum da Allah zai bai wa jagoranci a matsayinsa na mutum, Allah ya bashi jagorancin ɗaya daga cikin al'umman nan ta manzon Allah, thumma yakunu ghashun li ra'iyatihi, sannan kuma a wayi gari yana cin amana, bai yi abin da ya kamata da wanda yake jagoranta ba. Manzala ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, wallahi ba shi ba shiga aljanna. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To kaga sai ke cewa in rasulun amin, ni manzo ne wanda nake amintacce a wajen ku, sannan ba zan ƙara ba akan komi kuma ba zan riƙe ba. A nan ne Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wasu daga cikin annabawansa. Daga ciki Annabi Musa, wanda ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Annabi Musa annabi ne wanda ya taka rawar a zo a gani, wanda ƙur'ani mai girma ya ɗauko labaran Annabi Musa ba sa ƙirguwa. Na daga ciki Suratul Qasas, tana cikin surori da suka yi bayanin annabin Allah Annabi Musa. Allah yake cewa Tilka ayatul kitabil mubin.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Allah ce tilka ayatul kitabil mubin, wance ne ya fa ayoyi na littafi wanda yake bayyananne. Natlu alayka min naba'i Musa.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqq. Musu Allah muna karanta maka, muna baka labarin annabin Allah Annabi Musa ɗan Imran wa fir'auna, da kuma wanda ya fi kowa zama tantirin kafiri a duniya shine fir'auna. Allah ce bil haqqi, labarin da za mu baka, Allah ce da gaske ne abin ya faru, amma liqaumin yu'minuna, ba kowa ba ke fahimtar zancen sai masu imani. Sai Allah ya ce
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi, Allah ce yayi dagawa a doron ƙasa. Jama'a mun fahimta? Allah ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi ay takabbara wa tagha fil ardi, yayi dagawa, yayi girman kai a doron ƙasa. Wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen garin ɓangarori guda biyu, yastad'ifu ta'ifa, yana rawar da wata dawaga daga ciki, yana raunar da ita, ya walakantar da ita, ya tozartar da ita. Yuzabbihu abana'ahum, sai Allah ya bayanin abin da yake musu, ga irin ta'asa da aika aikan da fir'auna ya aiwatar, inji Allah. Yace yuzabbihu abana'ahum, yana yanke 'ya'yansu maza, wa yastahayi nisa'ahum, yana kuma barin 'ya'yansu mata a raye. Allah ce innahu kana minal mufsidina. Duk inda ake neman mabannata, Allah ya ce fir'auna ya kai a sanya cikin liskin mabannata a rayuwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu, amma musu Allah ba haka kawai muke abun ba, muna da manufa da buƙatuwa zuwa ga wa'annan abun. Allah ce da abin da muke so muke nufi da muka bar sa ya cika karansa ba babbaka, dalili guda ɗaya ne. Nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu, muna son mu yi baiwa da falala akan mutanen da fir'auna ya walakantar ya tozartar fil ardi a doron ƙasa. Sai Allah ce wa naj'alahum a'immatan, muna son nan gaba mun tsara a lauhil mahfuz cewa za su kasance jagorori da suke tafiyar da sha'anin addini da mulkin ƙasa. Sai Allah ce wa naj'alhumul warithin, kun mu sanya su masu gadon Misir bayan mun kau da gwamnatin Fir'auna. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi, muna son mu tabbatar da su a zamna cikin ƙasa, mu shimfiɗa musu wannan rayuwar, su ji daɗi, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su yi duk abin da suke buƙata na rayuwa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun, abinda fir'auna da hamana da ministrori suke tsoro cewa kad a aifi wanda zai kawo ƙarshen mulkinsu, Allah ce su muke abin ya faru a doron ƙasa. Jama'a mun fahimta? Abinda fir'auna yake tsoro shine a samu a wayi gari cewa wannan mulkin da yake takama da shi, wannan kujerar ta sarautar, wani ne akan ta ba shi ba.
Abin da ya sanya kenan yake yanke Banu Isra'ila. Sai ce to ga dalilin mu, muna da buƙatar nan gaba mu zauna da Banu Isra'ila a doron ƙasa, su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwantar da hankalinsu, ba su da damuwar komi. Amma ba Fir'auna da Hamana da ma duk wani kafiri a wannan lokacin, abinda ba sa son, Allah ce wallahi sai ya faru a rayuwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa, sai musu Allah muka yo wahayi ilhama zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa an ardi'ihi, ki shayar da shi. Ga mahaifiyar Annabi Musa ta haifi Annabi Musa a lokacin da Fir'auna ya sanya kaimi da dubaru a ƙasar Misra. Shawara suka yi da mashawartansa cewa a samu tsarin da za a tsara cewa an kawo masu yi musu hidima da aiki a ƙasar Misira. Sai Fir'auna ce to a in dai haka ne, to yanzu mun ɗage ƙafa, yanzu shekara guda za a dinga yankan jarirai, shekara guda kuma duk wanda ya zo ya zo a bonus. To sai Allah subhanahu wa ta'ala da yake in ji ba suka ce Ibn Kasir yake cewa ibn shi Annabi Harun, tunda matsalar ba ta a kansa, shekarar da ba a yankar mutane sai aka haifi Annabi Haruna. Amma Annabi Musa, dan dai Allah ya nuna wa Fir'auna cewa ƙarshen alewa ƙasa, shekarar da yake yanke jariran shekarar aka haifi Annabi Musa. Sai ga Annabi Musa an haife sa. Malam suka ce mutunan farko da ya fara ƙirƙirar maternity a duniya Fir'auna ne. Shine ya kawo tsarin maternity, in za a aihu ga wurin da ake aihuwa, kun ga masu kula, saboda dan dai ya cimma burinsa a duniya. Amma kuma sai Allah ya tsara wa makaru makaran wa makarna makara, sai suka tsara makirci su, sai Allah ya tsara nasa. Ga Annabi Musa daidai shekarar da ake aihuwar ake yanke mutane, sai Allah ce so yake Musa ya zo duniya. Sai ga an aihi Annabi Musa, sai Allah ya yi ma mahaifiyarsa wahayi an ardihi, ta shayar da shi. Sai Allah ce fa idza khifti alaihi, amma idan kina ji masa tsoro, to fa alqihi fil yam, ki shefar da shi cikin ruwa, wala takhafi, kada ki damu akan zaki rubuta dandanki, wala tahzani, kuma kakki ji bakin ciki. Allah ce inna radduhu ilayki, alkawali da wanda baya saba alkawali shine Allah. Yace tabbas inna musu Allah in muka yi alkawali sai mun cikar. Radduhu ilayki, da yaqini 100 saman 100 ɗanki Musa zai dawo a hannunki. Sai Allah ce kuma bancin haka wa ja'iluhu minal mursalin, kai bancin ya dawo ma nan daga ba annabi cikin annabawan Allah. Kawai sai ta sanya shi cikin ruwa, ga Annabi Musa ya tafi. Allah ce koma ke je kwanta, je ka ci gaba da tafiyar. Me ya faru? Faltaqatahu.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazna. Ana haka ga Annabi Musa cikin ruwa, sai iyallan gidan Fir'auna fadawansa suka tsinci Annabi Musa cikin ruwa. Ana ɗauko yaron ana zawwa da shi a fadar, ana zawwa da shi, Fir'auna sai ce a yankar da shi kawai. Shekara ce da ba a barin jarirai, ya ce kawai a yankar da shi. Allah ce ka inna fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazna. Allah ce mun dai haka ne dan dai ya zamanto makiyi gare su kuma ya zamanto damuwa gare su. Daman shine damuwar su. Sai Allah ce inna fir'auna, ku ji da kyau, Fir'auna wa Hamana da wazirinsa, firaministansa, Allah ce wa junudahuma, da ma ministorin baki ɗaya, kanu khatina. Allah ce kuskure suka yi, sun yi da ganganci doko Annabi Musa. To yanzu ga Annabi Musa an doko, gashi ana zawwa da shi a fada, sai Fir'auna ce a yankar da shi. Ga matar Fir'auna a zaune tana gani. Wa qalat imra'atu fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا ينفعنا أو نتخذه ولدا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah ya yi matar Fir'auna Asiyatu bintu Muzahim ta ce, "Qurratu ainin li wa laka, ranke daɗe, haba nawa, shalele na, ɗan gata na, qurratu ainun li wa laka." Safa akwai tsiyamace, in kaga akwai matan da fa in kaga tana murmushi to wallahi so ake arbike ka. Asiya take cewa Fir'auna, "Qurratu ainun li wa laka, sanyin idanuna, haba oga mai gidana, sanyin idanuna da naka, la taqtuluhu, ina neman alfarma, wannan yaron kad ka kashe sa, ya shiga ranta, asa ayyan fa'ana." To me dalilin ki? Tace nan gaba zai iya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin dan da. Sai Allah ce kai, wa hum la yash'uruna, ba su san tsarin da Allah ya tsara ba ne. Wallahi da Fir'auna ya san shine zai ka ƙarshen gwamnatinsa, Allah ce wallahi da ba zai yarda ba. To yanzu gashi Annabi Musa, Fir'auna ba yadda ya yi, haka dai ya bi zancen Asiya. Sai Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن رأى برهان لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa farigha, sai mahaifiyar Annabi Musa aka wayi gari zuciyarsa ba abin da take tunawa, ba ta da damuwar komai sai dai damuwar ɗanta da ta haifa. Allah ce in kadat la tubdi bihi, kaɗan ƙirs yayi saura ta je ta ce kai wannan fa yaron nawa ne. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan da musu Allah muka ɗaure zuciyarta ba ta kasa yin wannan abun, litakuna minal mu'minin, dan ta zama cikin masu gaskata alkawalin Allah subhanahu wataala. Duk da haka dai bata natsu ba, sai ta ce wa qalat li ukhtihi qussihi.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Sai mahaifiyar Annabi Musa ta ce wa ‘yar uwarsa, yayarsa, qussihi, ki bisa ki je ki ga me zai faru. Fa basurat bihi an jumbin, sai ta je ta laɓe tana kallon abin da ke faruwa. Ga Annabi Musa an ɗauko, gashi kuma an kawo, kuma tana ga an karɓa ana dariya. Matar Fir'auna tana murmushi tana dariya. Allah ce wa hum la yashurun, ba san abin da ke faruwa ba. Wa harramna alaihi al-maradi'a.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Ga jariri an kawo yana kuka, yake da buƙata mama? Sai aka tattaro matan Misira ana son a bashi nono ya sha. Sai annabin Allah ya yi tawa da dukkanin nonon da aka bashi ki sha. Allah ce wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, muka hana masa shan kowace nonon kowace mace a duniya. Faqalat, sai yayarsa ta ga take cewa da Fir'auna da mutanensa, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun? Ba za ku so ba na nuna muku wasu mutanen gida nagartattu da za su kula muku da shi, su shayar muku da shi, har ma da nasiha da tarbiyyantarwa? Jin wannan abun sai hankalin Fir'auna, tunda madan ta yi magana, ya ce a zo da ita. Sai gashi aka zo da mahaifiyarsa, aka ta ɗauke su tana ba su nono, sai ya karɓa. Shi ne Allah ce faradadnahu ila ummihi.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce faradadnahu ila ummihi, musu Allah sai muka mayar da Annabi Musa gun mamarsa, kai ta ƙarra ainuha, dan dai ta ƙara samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali, wala tahzan, kuma kar ta shiga cikin bakin ciki da damuwa, wali ta'lama anna wa'dallahi haqq, kuma ta san cewa alkawalin Allah gaskiya ne. In Allah ya ce zai yi, wallahi zai yi malam. In Allah ya ce zai yi, kakka ji shakku akan duk abin da Allah ya ce zai maka, wallahi zai yi maka. Sai dai lokacin ne bai ba, to kuma ba za ka isa ka jayo abin ba ya zo.
Allah ce wali ta'lama anna wa'dallahi haqq, dan dai ta gano cewa alkawalin Allah gaskiya ne, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba san da haka ba. Sai ga Annabi Musa ya koma wajen mamarsa, kuma aka ɗauki yauninta daga birjekin gwamnatin Fir'auna, aka biya ta kuma ta sha da annabin Allah, Annabi Musa. Jama'a, in ba Allah ba, wa zai wannan abun? To shine Allah ya cewa wa addu alayya ibadallah, cewa ku maido min bayin Allah, inni lakum rasulun amin, ni manzo ne wanda yake amintacce a wajen ku. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Allah ce wa Allah ta'alu ala Allah, kuma kada ku yi girman kai wa game da sha'anin bin addinin Allah. Allah ta'alu ala Allah ai la tastakbiru an ittiba'i ayatihi, kada ku yi girman kai wajen biyar ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce wannan shari'a ce manzon Allah ya ce kai, malam, kada ka tsaya kana shakku, kana kwankwanto a kai. Jama'a, girman kai musiba ce. Ba wani abu da yake kai mutum zuwa ga halaka tsagwaranta kuma da gaggawa ya yi saurin taɓewa kamar girman kai. Ku dibi lokacin da Allah ya tsara al'amarinsa na zai halicci Annabi Adam, akwai tawaga ta mala'iku, tare da su akwai Iblis la'natullahi alaihi. Duk abin da Allah yake wa mala'iku da shi ciki, tare da su yake, ya san duk abin da ke gudana. Amma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, sai ce wa mala'iku kuwa ku masa sujuda. Dukkaninsu sai suka fara suka sujuda ta gaisuwa wa Annabi Adam. Allah ce illa Iblis aba wastakbara, sai shedan yaƙi waye wa Annabi Adam sujuda. Me yasa? Suka ce wannan hasada ce kenan, saboda hasada. Wastakbara, kuma yaki girman kai, yaga bai kamata ba. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, me ake ni da girman kai? Sai ce batrul haqq, shi da mutum yayi kin dokar gaskiya. Duk wanda zai faɗa maka gaskiya ka ki ɗoka kuma ka rena mutane, to shine girman kai. Rena mutane da kuma ƙin gaskiya, mutum ya ƙi gaskiya kuma ya rena al'umma. Shi yasa manzon Allah ya ja hankalinmu yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Har abada ba zai shiga aljanna ba duk wanda a zuciyarsa akwai daidai ƙwarar azzarra na girman kai. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da girman kai. Ya ce wa Allah ta'alu ala Allah, kada kuwa Allah girman kai ta hanyar ƙin biyar abin da Allah ya ce ku aiwatar. Inni atikum bi sultanin mubin, ni zan zo muku da hujjoji. Sultani mana hujjaj, zan zo muku da hujjoji da dalilai mubin masu nuna cewa ni da gaske ne annabin Allah ne. Kuma Allah ya basa, Allah ya basa da ya bashi aya guda tara, tis'u ayatin Allah ya baiwa Annabi Musa dan a nuna maka cewa annabin Allah ne. Daga ciki aka bashi sanda ta zama cijiya, ya buga sanda ta zama cijiya. Annabi Musa ya sanya hannunsa a wuya, haske ya dinga fitowa. Annabi Musa aka jarrabe sa da fara mutanen Fir'auna, sai ya zamanto ka shimfiɗa dara malam, ka shimfiɗa dara, ka zo ka tarar da ba komi kanta sai fara. Ɗan ƙabilar Fir'auna in zai sha ruwa, in ya ɗauko ruwan a rijiya ga su ruwa, amma zai kafa ya sha sai su koma jini. Ga ƙeya, Allah ya jarrabe su da ƙeya ta ko'ina mutum ƙeya ce. Sannan kuma ga zafaɗe, ga kwaɗi, ƙwa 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 kake ji cikin garin, ko'ina ya rikice. Suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa mana Allah, in dai Allah ya cirin yi mana wannan abun za mu imani da kai. Amma ina? To kaga duka wannan aya ce Allah ya bai wa Annabi Musa. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Ba abin da yasa muka kasa turo, muka ki turo da ayoyi wadiha, wasu abin nan da zai nuna cewa irin misalin mu'jizatu wadiha na fita hankali, face sai mutanen farko sun karyatar. Mutanen Annabi Salih ma malam dutse suka gani, dutse, kurman dutse, suka ce wa Annabi Salih, in dai kai da gaske annabin Allah ne, so muke wannan dutsen ya tsage taguwa ta hito.
In dai kai da gaske ne annabin Allah annabi ne, to so muke dutsen nan taguwa ta fito. Ya roki Allah kuma ta fito, kuma ta fito, su ta Allah subhanahu wataala. To wannan ya sanya mutanen Makka sun nauki manzon Allah da wata ya tsage. Shi da Allah ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar, sai da aka yi zamanin wata ya tsage a garin Makka, kowa ya gansa. Mu duk da haka su Abu Jahl ba su imani ba. Shi fa in Allah ya rubuto mutum dan iska ko, to ta tabbata dan iskan ne, ba yadda zaka canza shi malam. Allah ya datar da mu. Yace inni atikum bi sultanin mubin, ni zan zo muku da ayoyi da suke nuna gaskiyar annabtaka ta. Sai Allah ya ce
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Ya ce wa inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, ina neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake Ubangiji na, wanda ya halicce ni, ya samar da ni tun bani, ya kula da ni, ya ɗauki ɗawainiyata, ya min ji da gani da idanu da hannaye, wa rabbikum kuma Ubangijinku, an tarjumun akan kad ku jefe ni. Mal suka ce an tarjumuna kin nan fa tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anar farin an tarjumuni bil qawl aw bil shatmi, kada ku jefe ni ta hanyar zagi. Ka san na daga cikin abu mafi ƙuna a rai a zage ka. Yana cikin abu mafi ƙuna wanda mutum nagartacce baya so shine zagi. To kuma abin ya fi muni a ce an dangana shi da bawan Allah da ke katar mutane addini kuma annabin Allah. Sai ce wa inni udtu bi rabbi, ina neman tsari da kariya daga Ubangiji na, wa rabbikum kuma Ubangijinku, an tarjumun akan ku jefe ni da munanan kalamai. Kuma wala sai da suka jefe Annabi Musa da munanan kalamai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Annabi Musa fa saboda tsabar rashin mutuncin mutanen da Allah ya kusa zuwa gare su, Banu Isra'ila wannan Qibtawan, suka ce ai Annabi Musa goiwa ce gare sa, shi yasa in zai wanka yake wanka da tufafi. Sai ga Annabi Musa dan Allah ya ƙaryatar da abin da suke faɗa, malam ya je ya tuɓe yana wanka, sai Allah ya ce wa dutsen da tufafinsa suke akai ya ruga da gudu. Dutsen da tufafin Annabi Musa suke akai, sai Allah ya ce dutsen ya ruga da gudu. Sai ga Annabi Musa yana biye da dutse, dutsen yana gudu. Kai in ba Allah ba ne wa zai wannan dan Allah? Abinda suke zargin sai tabbata ba haka ba ne. Allah ce wa kana indallahi wajiha, babban mutum ne a wajen Allah. Kai ka san duk wanda Allah ya ce wane babba ne, wallahi babba ne. Duk wanda Allah ya ce babba ne, malam babban ne. To Allah ce wa kana indallahi wajiha, mutum ne mai girma da daraja ɗaukaka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu ka ce an tarjumun akan ku jefe ni da duwatsu, saboda sun saba, sun saba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Allah ce wa in lam tu'minu bi, idan kun ba za ku yi imani da ni ba a matsayin annabin da Allah ya aiko ni zuwa gare ku cewa ni annabi ne daga wajen Allah, to fala tu fa'tazilun, kada ku cutar da ni, kada ku yi abin da zai jayo cutuwa zuwa gare ni, in ji annabin Allah Annabi Musa. Masu ce wannan ba shakka ana da buƙatar wa mutum mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, ya kare kansa, sannan kuma kada ya siffanta da siffa ta girman kai, amma kuma ya girmama kansa. Kada ka yarda wani ya rena maka da hankali malam. Abinda ba a buƙata, kar ka ɗabi'antu da mi da girman kai, amma duk wanda zai taɓi irdinka, mutuncinka, ka yarda wannan. Sai ya roki Allah ya kare sa daga mi, daga sharrin. Sai ce wa inni a'udhu bi rabbi wa rabbikum an tarjumu wa in lam tu'minu bi, in har ba za ku yarda ba, to fa'tazilun, ai kada ku cutar da ni, kada ku yi abin da zai jayo na cutu. Sai Allah ce fada'a rabbahu, da ya gano cewa ba za su yi imani ba, sai roki ubangijinsa. Dama sunna ce ta annabawan Allah, in suka iyayensu abin bai yi ba, sai su roki Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake so a nan, in ji malamai, ni da kai in wani al'amari ya dame mu, to mu maida mu Allah al'amarinsa. Duk abin da ya dame ka, To bai hi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wani abu da ya gagari Allah aiwatarwa, babu shi. Idan abu ya dame ka a rayuwa, to kai addu'a. In kai addu'an, Allah yana karɓa. Jama'a, musamman ma a irin wannan lokacin na Ramadana, musamman irin wannan lokaci, mutane da dama suna wasa da damarsu. Al'umma abin da ba su fahimta, mafi yayin mun fahimta ba, shine shi fa Ramadan wata fursa ce zahabiyya, wata dama ce da ba kowa ke samun ya more ta ba. Baka da tabbacin fa, wallahi azim, tafsirin baɗi da ke za a yi, wallahi baka da tabbaci. In Allah ya nuna maka Ramadanan, to kada ka yi wasa da ni da addu'a. Ga manzon Allah sai yana addu'a. Karibi lokacin da aka zo gazwatu Khandaq, da aka zo gazwatu Khandaq, an fita sahab, ana ga tsananin sanyi ana yi, sannan kuma ga kafirai sun mamaye musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe na addu'a. Abubakar Sadiq ya cewa har ihramin abin nan, ihramin annabin Allah yake faɗowa, abin da yake riƙe kansa da shi yake faɗowa. Yace sai na ɗauko na ɗora masa. Addu'a yake yi, yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Can da ya ida addu'a gab subahin, sai yake tambayar sahabbai, ana zazzaune, sai ya taɓo cikin duhu, waye wannan? Huzaifa ne. Sai ce masa, je ka tambayo, sai ka yo muna leƙon asiri muke faruwa cikin kafirai. Ya ce sai da antata ta kaɗa cikin sanyi, kuma ga ana cikin wani yanayi cikin tsoro, kuma ga ɗan karan sanyi. Ya ce kawai na shiga na yi ɓantar kurar shiga cikin kafirai. Ina shiga sai wani iska ya kaɗa, sai suka ce, kafirai suka ce, a to kowanne ya tabbatar da wake kusa gare shi, kowa ya san abokinsa. Ya ce ina jin haka sai na taɓa wanda ke kusa garin, kai waye? Saboda kada ya tambaye ni ba su zan ce masa ba. Sai ya gaya wa, to a ci gaba da zuwa. Ya ce muna nan a haka, kowa ya riƙe junansa, sai Allah ya turo da wani iska, sai gashi gaba ɗaya suka tsorata, gidoni abin suka yi khaimat sai ya roshe, sai suka ɗauki tunaninsu. Shi da Allah ce waqafa Allahu almu'minina alqital. Ba a yaƙi, sai suka tsorata, suka wace, suka bar dukiyoyinsu a wannan wurin. To kaga addu'a tana cikin abin da ke tasiri a rayuwa. Addu'a saiful mu'min, addu'a takobi mai imani ne. Kakka yarda baka addu'a, kakka yarda ka zauna baka wa kanka addu'a. Ka san akwai wanda fa shi kullun akramaka Allahu ai muna addu'a, kun bai maka ne tsabarwa wancin kenan. Malam, ka sa kanka gaba, ka roƙa wa kanka, sannan kuma ka nema ai maka. Ba laifi ne ka sa ai maka addu'a, amma kai ka zan kana roƙa wa kanka Allah subhanahu wataala. Walillahi darul qa'il, wani ma yake cewa la tas'alanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Yace la kakka la tas'alanna bunai adama hajatan, in kana wata buƙata a rayuwa to kaka arraba ta da dan annabi Adam. Was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, roki wanda kofofinsa ba sa liƙuwa, shine Allah. Yace Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu, in ka bar roƙon Allah, Allahu shi yake da kai. Amma ce wa bunai adama, shi fa mutun hina yus'alu, in ka matsa roƙonsa to yaghdabu, hushi zai da kai, bai san ganin ka. Haka ne ko ba ka ba ne? Sai Annabi Musa ce faɗa Allah, ce faɗa rabbahu, sai ya roƙi Allah subhanahu wataala wanda yake shine ubangijinsa. Yace anna haula'i qaumun mujrimun, ya ce ya Allah, wa'annan mutane ne mujrimai, ba za su yi imani ba. Ya Allah, mutane ne waɗanda ba za su yi imani ba, da ka ya Allah ina buƙatar ka azabtar da su. A lokacin ne to sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Musa fa asri bi ibadi layla.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ce fa asri bi ibadi laylan, ya kai Annabi Musa, ka fita da bayuna banu Isra'ila, ka bar garin Misra da daddare, inji Allah. Ka bar garin da daddare, ka fitar, ka ja su ku bar garin Misra, akwai abin da zai faru. Masu ka ce kaga harkar dare, harkar dare kusan duk wani sharri a duniya cikin dare ke saukowa. Duk wani sharri a duniya da dare ke saukowa. Malamin manzon Allah ne cikin dare fa ya fito yana tafiya. Manzon Allah fa ya fito cikin dare yana tafiya, sai ga tawaga ta aljanu ta sauko ta tare annabin Allah. ‘Yan ta'addan aljannu suka tare manzon Allah. Ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wuta, yana son ya watsa wa manzon Allah a wuska, sai ga mala'ika Jibril ya sauko gaban manzon Allah.
Sai ce ya annabin Allah ka ce, sai ce mi zan ce? Sai ce ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma. Yana karanta addu'ar sai gaba da suka ƙone. Kaka zauna baka addu'a, musamman irin wannan lokaci da min sharri hasidin idza hasad sun yawaita. Akwai rashin lafiya da dama daga cikin al'umma suke fama da ita. Wallahi ba rashin lafiya likita ba ne. Wani abun kana jin sa ka san ba likita bace malam, akwai buƙatar ka tsakawa kanka addu'a ne. To sai Allah ce fa asri bi ibadi laylan, ka tafi da bayina cikin dare saboda sirrintawa, domin akwai abin da ake so, ana son sirri wa al'umma. Shi yasa haraka ta tsaron ƙasa ba a fitowa cikin tele ana gai an sai makamai kaza, kuskure ne. Shiru ake yi, duk abin da aka tanada na kayan yaƙi ɓoyewa ake yi. Shi abokin gaba sai ya ganka da abin, baka fitowa ka ce ai ina da kaza, ina da kaza, ba za abin nan ba. Sai ƙoƙarin nemo abin da baka da shi. Amma idan ka yi ƙoƙari ka tanada abin da kake da shi, Allah ya ji kan Albanin Zaria ya ce abu guda biyu ko an tambaye ka kaga gaye su, kakka kai shekarunka kuma kakka gayi nawa gare ka aji a asusunka. Ba a wasa da su, ba a wasa da wannan abun. To haka hara na ukun, ba ka faɗin abin da ka tanada na kayan yaƙi a matsayin ƙasa daula da mai zaman kanta, to ba ta fitowa tana gayin abin da ta saya na yaƙi, ɓoyewa ake yi saboda matakan tsaro. To Allah ya ce wa Annabi Musa ya fita cikin dare. To Allah ya ce kuma innakum muttaba'una, tabbas fa za a biyo ku. Wa zai biyo ku? Fir'auna jama'arsa. To sai me ya faru a ramma?
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allah ce watrukil bahra rahwan, ya Annabi Musa, idan ka shiga tekun ka fita, to kakka bar, kar ka ɗauke sandarka, kar ka buga sandarka ruwa su komo. Utrukul bahra rahwan, ka bar tekun a matsayinsa na sandare ya bisan busasshe. Sai Allah ce innahum juga ce, wasu jama'a ce, jundun nan ai bi ma'ana jama'a, inji Ibn Kathir, wata jama'a ce da Allah zai nutsar da ita a cikin ruwan. Shine Allah ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wala takhsha. Wannan ataha kenan. Allah ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga annabin Allah Annabi Musa, an asri bi ibadi laylan, ya bar garin Misra da Banu Isra'ila cikin dare. Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri, in ka zo tekun Misra to ka buga musu sandar ka tafi dar musu hanya yabasan busasshiya cikin ruwan, la takhafu darkan. Allah ce kada ka ji tsoron za a riske ka, ba wanda ya isa, wala takhsha, kuma kada ka ji tsoron cewa ruwan za su haɗe da kai. Allah ce mu mun ɗauki wakilcin gudanar da al'amarin. Shi Allah ce watrukil bahra rahawan, in ka shiga ruwan ka bar a tekun a bushe yadda ya bushe ya yi galas ya sandare, to ka bar sa a haka. Allah ce innahum jundun mughraquna, a bayanka akwai wata tawaga da za ta zo za mu halakar da ita. Kuma haka Allah subhanahu wataala yayi, suna shiga sai Allah kuma yami ya miyo ruwan suka Allah ya halakar da su. Sai ga Fir'auna, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amantu bihi banu Isra'il, sai ce wa ana minal muslimina. Sai Allah ya masa radi ya ce al'ana wa qad asita min qabl, yanzu Fir'auna zaka musulunta, wa qad asita qablu, a baya ka saba wa Allah subhanahu wataala, yanzu zaka ce ka musulunta. To sai Allah ya halakar da Fir'auna da kuma jama'arsa. To kuma ga Misar ta an baro, ga sarauta, ga gidaje an baro. Sai ce kam taraku min jannatin.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun, da yawa fa sun bar Fir'auna jama'a sun bar da yawa daga cikin jannatin gonaki, lambuna, jannat gonaki. In ga an ce jannat, gonakin da suke lulluɓe da kaya cikin su suna cikin maƙil, sannan kuma ba ka ganin abin da ke ciki daga waje, su ne jannat. To Allah ya ce Fir'auna da jama'arsa sun bar da yawa daga cikin gonaki wa uyun da kuma mare-mare ruwa masu gudana. Allah ce wa zuru'in, kuma ga shukar da ta fita ta ne ta kai a yanke ta, wa maqamin karim, da kuma wurin zama, gidajen alfarma na jin daɗi da morewa.
Allah ce wa na'amatin, da kuma jin daɗin rayuwa, kanu fiha fakihina, da suke more rayuwarsu a cikinta. Fir'auna ya baro Misra, ya baro al'arshinsa, duk abin da ke takama da shi Allah ya ce ya baro sa. Allah gada fa ya shirya masa, sai da aka zo aka halakar da shi. Yanzu wancan abun gidajen, wa na'amatin kanu fiha fakihina, da kuma rayuwa mai daɗi. Kasar rayuwa mai daɗi abu guda huɗu ne, ji manzon Allah. Rayuwa mai daɗi malam abu guda huɗu ne. Ya ce arba'un minas sa'adati wa arba'un minas shaqawa. Abu guda huɗu na cikin jin daɗin rayuwa. Duk wanda Allah ya ba abu guda huɗu, to fala yubali bima fatahu min ad-dunya. Sai ce almar'atu salihah, tashin farin Allah ya baka mace ta gari ta gari. Yace wal baitul wasi', Allah ya baka gidan kanka yalwace ce, gashi nan ga shuka nan, ga wata barewa tana yawo a nan, ka komo kana dan jujjuyawa malam, ga hurin ƙwallo daga can baya, a gida yau ta ce kenan ko. Sai ce kuma wal baitul wal jaru salih, da makoci nagartacce, makoci mutunan kirki. Yace wal markabul hani, da kuma abun hawa lafiyayye. Ka san malam tsohon mashin da tsohuwar mota da tsohuwar mace, to daga cikin jarabawa a rayuwa. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya gafarta muna. Allah ce kazalika wa awrathnaha qauman akharina, kamar dai haka ne musu Allah muka halakar da mutanen suka muka gari da wa'annan ababen wa mutane daban, su ne banu Isra'il. Allah ya ce a shu'ara'i kazalika wa awrathnaha bani Isra'il, kamar dai haka musu Allah subhanahu wa ta'ala muka gadar wa banu Isra'ila duk abin da aka baro a Misira. Yanzu ba shi can mun karanta a ƙasasi, Allah ce numakkina lahum fil ardi, to sun samu gindin zaman a ƙasa. Allah ya datar da mu, kuma na ya kamata mu kwana. Abin da muka faɗa zamto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya iya muna abin da ba ma iya wa kawunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa da za a intar a cikin wannan watan mitarin albarka. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya sanya aljanna ce makomar mu, Allah ya sauke mana hanyoyin rayuwa a cikin wannan watan mitarin albarka. Allah ya sanya duk abin da muke muna da ikhlasi ne. Allah ka arzuta mu da ikhlasi cikin duk abin da muke faɗa da kuma aiwatarwa. Allah ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.